Labaran duniya daga Dala 360.
Farko muhimman kanunsu. Ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya na shirin fito na fito da gwamnati kan albashi. Iyaye guda 106 ne suka tsere suka bar 'ya'yansu a jihar Gombe. An naɗa tsohon shugaban ƙasa Osinbajo a matsayin mai shiga tsakani a rikicin ƙasar Somaliya da Ethiopia. Daga ƙetare, kwamandojin ƙasar Iran da Hezbollah na taimakawa Houthi a hare-haren jirgin ruwa. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Litinin 10 ga watan Rajab, shekara ta 1445 bayan hijira, wanda ya daidai da 22 ga watan Janairu 2024 da muke ciki. Kanin labaran ku saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Khadija Awwal Cede. Ƙungiyoyin ƙwadago na Najeriya na shirin yin fito na fito da gwamnatin ƙasar da na jihohi bisa rashin samun wani ci gaba a game da mafi ƙarancin albashin ma'aikatan gwamnati, kuma sun nuna cewa akwai yiwuwar yajin aiki. Mataimakin magatakardar ƙungiyar ƙwadago ta NLC a ƙasar, Chris Onyeka, wanda ya bayyana haka, ya ce yanzu ma'aikata na cikin uƙuba, inda ba sa iya biyan kuɗaɗen hayar gidajensu da ma kuɗaɗen makarantar 'ya'yansu saboda matsanancin tsadar rayuwa. Ya kuma koka da cewa duba da yadda kuɗin sufuri ya ƙaru kashi 300, akasarin ma'aikatan gwamnati na tattaki ne zuwa wajen aiki. A watan Yunin shekarar 2023, ƙungiyar ƙwadago ta buƙaci a ɗaga mafi ƙarancin albashin ma'aikata zuwa naira 30,000 zuwa 250,000. Tana mai cewa halin da ake ciki ne ya tilasta wannan buƙata. A ranar 29 ga watan Mayu ne shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kawo ƙarshen tallafin man fetur jim kaɗan bayan da ya sha rantsuwar kama aiki, yana mai cewa gwamnatinsa ba za ta iya ci gaba da biyan waɗannan maƙudan kuɗaɗe ba, duba da yadda wasu 'yan ƙalilan ne ke cin moriyar tallafin a maimakon ilahirin talakawan Najeriya. Alƙaluma sun nuna cewa an samu aƙalla iyaye guda 106 da suka gudu suka bar 'ya'yayensu cikin shekara ɗaya a jihar Gombe. Hukumar Kare Haƙƙin Ɗan Adam ta ƙasa, National Human Rights Commission (NHRC), ce ta tabbatar da hakan. Da yake zantawa da manema labarai a ofishinsa da ke Gombe, jami'in hulɗa da al'umma na hukumar, Minista Ali Alola Alfinti, ya ce an samu wannan alƙaluma ne a shekarar 2023 da ta gabata. Alola ya koka kan yadda galibi ake samun ƙaruwar iyaye maza da suke guduwa suna barin 'ya'yansu da suka haifa, lamarin da ya ce babban tashin hankali ne a tsakanin al'umma. A cewarsa, cikin ƙorafe-ƙorafe 280 hukumar da ta samu a shekarar da ta gabata, bincike ya tabbatar da cewa an samu magidanta 106 da suka tsere suka bar iyalansu. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labarin da ku saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. Yanzu labaran zai dora. Ƙungiyar AU ta naɗa tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya jagoranci tattaunawar shiga tsakanin rikicin Somaliya da Ethiopia domin daƙile ci gaba da rikici tsakanin Ethiopia da Somaliya. Kwamitin Sulhu na AU ya ɗauki wannan mataki ne tare da umartar Osinbajo ya jagoranci tawagar da za ta yi tattaunawa cikin ruwan sanyi daga ɓangarori biyu domin samo mafita. Rikicin da ya fara ne tsakanin makwabtan ƙasashe, yayin da yankin Somaliland ya ce ya sanya hannu kan wata yarjejeniya da za ta yi wa Habasha damar ci gaba da amfani da tashar ruwa da wani sansanin soji da ke gefen Maliya. Sun dai cimma yarjejeniyar ne a ranar 1 ga watan Janairun da muke ciki. Wannan lamari dai ya janyo zaman fargaba a yankin saboda tsoron mai zai iya faruwa nan gaba. Yanzu sai ƙasashen ƙetare. Kwamandojin ƙasar Iran da Hezbollah na taimakawa Houthi a hare-haren jirgin ruwa. Wasu majiyoyi a Gabas ta Tsakiya sun ce kwamandojin rundunar juyin juya halin Iran da na Hezbollah suna Yemen.
Inda suke taimakawa wajen ba mayaƙan 'yan tawayen Houthi umarni a hare-haren da suke kai wa jiragen ruwa a tekun Maliya. Ƙasar Iran, wadda ke taimaka mayaƙan Houthi da makamai da kuɗaɗe, ta ƙara azama wajen samar mata da makamai ne tun bayan da aka fara yaƙin Gaza tsakanin Isra'il da Hamas. Kamar yadda majiyoyin suka shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters, kwamandojin na Iran suna taimaka mayaƙan Houthi ɗin ne da bayanan sirri game da jiragen ruwan da ke tafiya a teku, musamman waɗanda ke kan hanyarsu zuwa Isra'il. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya na shirin fito na fito da gwamnati kan albashi. An naɗa tsohon shugaban ƙasa Osinbajo a matsayin mai shiga tsakani a rikicin ƙasar Somaliya da Ethiopia. Da ƙetare kun ji cewa kwamandojin ƙasar Iran da Hezbollah na taimakawa Houthi a har-haren jirgin ruwa. Karin maganar mu a yau cewa yake, shiririta kunu da daddare, da safe a karya da rake. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara mana labaran, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, Umar Ishaq Umar Sharɗa ya sada ni da ku. Sai ni da na karanto muku, Khadija Awwal Cedi, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.